Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙudurar Allah. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Dadi Habib ya ce, tabbas maganar Umar haka take, ni ma ina da malaman da zan saka cikin lamarin. Sannan a ganina ya kamata a haɗa da cigiya gidajen rediyo ko za a dace. Hajja ta ce hakan ya yi, Allah ya yi muku albarka. Shi Abba Aliyu ma a take a nan ya fara kiran malamansa, kasancewar shi malamin addini ne, ya fara shela. Yana sanar da su a saka almajirai sauka, yanzun zai taho da kayan sadaka. Inno ta ce masha Allah, Ubangiji Allah ya bayyana mana shi cikin farin ciki da cikakken lafiya. Gaba ɗaya suka amsa da amin summa amin. Tun da ya fito ya ji wani irin jiri-jiri na son kayar da shi, amma duk da haka sai da ya nufi ɓangaren ƙonannen ɗakin. Zubewa ya yi a gurin yana ci gaba da wani irin kuka mai matuƙar ciwo da saka mutum zazzafan zazzaɓi. Dadi Mansur fa ya haukace da wannan al'amarin, shin ina Abubakar yake? Ina kuma aka kai shi yanzu? Kuka ya ci gaba da yi ya kuma kasa ko da motsawa daga wajen. Ji ya yi an tsaya a kansa, da sauri ya juyo. Ganin Dije ya sa shi saurin tashi tsaye yana kaɗe jikinsa. Ƙoƙarin barin gurin yake ta dakatar da shi da maganar da ta kusan saka shi fitsari a wando. Shin Yallaɓai Mansur, wai me haɗinka da ɗakin nan ne? Can kwanaki kai ne ka fara hana ni zuwa gurin nan don cika umarnin uwar ɗakina. Kuma har kai min gargaɗin sake ganina a gurin. Sannan ina yawan ganin ka a gurin, shin me ka ɓoye a cikin ɗakin da yanzu rasa shi ya sa ka irin wannan kukan da tun da nake ban taɓa ganin magidanci kamar ka na yin irinsa ba? Dadi Mansur kallon Dije kawai yake, amma bai ba ta amsa ko ɗaya daga cikin tambayoyinta ba. Sai ma kaucewa da ya kuma yi don barin wajen. Cikin sauri Dije ta kuma cewa, Mansur, ka ji tsoron Allah, ka bayyana wa mutane abin da kake aikatawa. Ko da bai bayyana ba, ai yanzu mun gane mai shi. Kuma ko baka faɗa ba Mansur, akwai mugun abin da kake aikatawa. Cewar Dadi Habib kenan da isowarsa gurin kenan. Dadi Mansur sakato ya yana buɗe Habib da wani yana duban Habib da wani shegen kallo. Tsawon sakanni shiru ya gifta. Ya ratsa ta wajen, daga baya kuma Dadi Mansur ya ɗauke kansa daga kallon Dadi Habib tare da ci gaba da tafiya ba tare da ya tanka musu ba. Yana ji Dadi Habib yana cewa tabbas an fara yin walƙiya a cikin estate ɗin Alhaji Balarabe. Kuma da sannu za mu ci gaba da binciko irinku. Ya faɗa yana mai juyawa don barin gurin. Cikin sauri Dije ta koma ɗakinta, ba abin da take sai kaiwa da kawowa. Tabbas ita ma a lokacin da ta yi wa uwar ɗakinta alƙawari ya yi. Sosai take son ganinta don sanar mata da abin da ta daɗe tana nema. Yayin da ita kuma nata burin ita da Bintu zai cika na tona mata asiri, don sun riga sun shirya mata gadar zaren da ba za ta iya fidda kanta ba. Tuntuni wannan ranar take jira, don tabbas ta san idan ta kai wa uwar ɗakinta wannan labarin, ita kuma za ta cika mata alƙawarinta na bayyana mata fuskarta da kuma sakar mata yaranta. Ita kuma tuni ta shirya yadda wasan zai kasance, don ta san yanzu matar ta sakankance a kanta, don kwantar da kanta ta yi, ta nuna mata tabbas tana tare da ita 100%. Don haka tona asirinta ba wani abun wahala ba ne a gurinta. Wayarta ta kalla tare da cizon yatsa, dole sai ta jira kiranta, amma ta san dole za ta kira ta a cikin ɗan tsukin nan. Don haka tana nan tana addu'a tare da jiran kiranta a koda yaushe. A hankali yake tashin tare ta buɗe idanunta da suka kumbura saboda kuka da damuwar da take ciki. Tashi tai tana ɗan duban wajen da suke, amma dai bata ce masa komai ba. Ganin damuwar da ke cikin fuskarta ne ya sa duk ya ji jikinsa ya mutu. Haɗa goshinsa ya yi da nata, sai ya zamana dogon hancinsa na gogar tsinin nata hancin. Cikin sanyin murya ya ce, Bint, ba na son damuwar nan. Na ɗaukar miki alƙawari kamar yadda kika zama sanadin farin cikina, ni ma sai na zama sanadin farin cikinki. Ba zan bari ki yi kuka ba, zan toshe duk wata hanyar damuwarki. Zan kawar da duk wani abin cutuwa a gare ki. Bint, zan samo miki pafinki da umminki duk inda suke a faɗin duniyar nan. Ko yanzun ma na tanadar miki da abin da zai iya rage miki damuwa. Ya faɗa yana goge siririn hancinsa a kan tsinin hancinta.
Rufe idanunta ta yi tana ƙoƙarin maida hawayen da suke son zubo mata. A hankali ya sa hannu yana goge mata fuskarta tare da ɗan gyara mata ita. Ɗage mata gira ya yi tare da cewa, har kin ɗan yi kyau. Ba na so su gan ki cikin damuwa da yawa. Za ta yi magana ya yi mata alamar ta yi shiru. Haka ta haƙura da tambayar da take bakinta. Fita suka yi, sai faman kallon unguwar take yi saboda har yanzu ba ta fahimci inda suke ba. Duban ta yi tare da cewa, ki shiga sai ki yi min iso. Ɗan jim ta yi kafin take tunanin wani abu. Sai kuma ta gyaɗa masa kai tare da saka kanta cikin madaidaicin gidan na bulo. Sallama ta yi cikin sassanyar muryarta. Hajjo da ke zaune cikin bishiyar mangoro da ke girke a faffaɗan tsakar gidan ta yi wata irin zabura har zaninta na ƙoƙarin kuncewa. Cewa take yi, wa nake ji kamar Laila ta? Allah Ubangiji ka amsa addu'ata na ganin Laila a raye. Idan mafarki ne kuma ka bar ni a haka, kar ka farkar da ni. Ta faɗa tana ƙarasawa bakin ƙofar da Bintin ta cokare a gurin. Zaro ido Hajjo ta yi tare da dafe ƙirji. Bakinta har rawa yake gurin kiran Asma'u. Asma'u da ke cikin ɗaki tana haɗa wanki ta fito da gudu tana cewa, lafiya Hajjo? Me ya same? Magana ce ta maƙale mata sakamakon tozali da ta yi da Bintu. Cikin kiɗima ta matso kusa da Bintun ta taɓa ta tare da cewa, Laila, ke ce da gaske? Bintu dai ido ta sa musu saboda ita bata fahimci abin da hakan ke nufi ba. Ta dai ji suna ambatar sunan mahaifiyarta. Asma'u ta jawo hannun Bintu tare da cewa, Hajjo, wannan ba Laila ba ce, sai dai idan yarinyar Laila ce. Hajjo ta kamo Bintu cikin wani irin kuka mai tsanani da ban tausayi, ta rungume ta tana cewa, tabbas wannan jini na ce. Ko a duhu na laluba na ji wannan halittar, sai na gane jini na ce saboda tsarin halitta da komai babu inda ta baro Laila. Ta wani ɓangaren kuma sak Umaru. Bintu jin an ambaci mahaifinta ya sa ta ji wani kuka ya ƙwace mata. Allah sarki, ko a wane hali yake yanzu? Tunda ta san Nafisa tana nan tana shirin kashe shi. Jin hon daga waje ya sa Asma'u ta ce, kai Hajjo, ko dai tare suke da Yaya Umar ne? Bari dai na je na gani tunda har yanzu ba ya iya shigowa gidan nan kai tsaye. Ta faɗa tana figar mayafi a kan igiya ta fita cikin sauri. Hajjo kuwa kama hannun Bintu ta yi ta karta har kan tabarmar da take zaune tare da saka ta gaba tana kallo. Ba ta fata a ce mata Bintu ba jikarta ba ce. Sallamar Abdallah ya sa Hajjo ta dawo da hankalinta kan bakin ƙofar tare da amsa sallamar. Zuba wa Abdallah ido ta yi saboda hango kamannin Umar a tare da shi. Wani tabarma Asma'u ta shimfiɗa masa ya zauna, idanunsa kan Bintun da yake son gano halin da take ciki. Ji yake kamar ba shi da lafiya saboda rashin walwalar Bintu. Yarinyar da ba ta taɓa barin damuwa ta yi tasirin da za ta hana ta farin ciki da walwala. Amma yanzu gaba ɗaya duk ta sauya, babu kunya Bintu. Ta matsa kusa da shi tare da langaɓe wuyanta a kafaɗarsa. Tana ci gaba da yi wa su Inno kallon rashin sani. Cikin girmamawa Abdallah ya gaishe da Hajjo, kana suka kuma gaisawa da Asma'u. Hajjo ta ce, bawan Allah, daga ina? Duk da cewa ina maka kallon sani amma ina so ka yi min bayani. Amma don Allah kar ka ce min wannan yarinyar ba ɗiyar Laila ba ce. Ta ƙarasa maganar cikin matso hawayen da suke kwarmin idanunta. Asma'u ma shiru ta ta zuba wa Abdallah ido da kuma fatan jin kyakkyawan labari daga bakinsa. Ɗan ajiyar numfashi Abdallah ya ja tare da fesar da iskar da ya cika bakinsa da ita. Kana cikin nutsuwarsa da kuma salon maganarsa mai ratsa zuciya, ya fara ba wa Hajjo labari tun daga farkon zuwan Bintu Estate da irin gwagwarmayar da ta sha da nasa labarin da irin abubuwan da suka fuskanta har kawo wannan rana da suka samu kuɓutar da Dadi Abubakar daga cikin wannan ɗakin. Wani irin mamaki da al'ajabi da kuma tsoron duniya shi ne abin da ya riski Hajjo da Asma'u. Ko magana sun kasa yi sai taraddadi da kuma hawayen tausayin ‘ya'yanta da kuma jikokinta. Cikin zubar hawaye ta ce, zo nan Batula na ji ɗuminki, ki maye min gurbin kewar mahaifanki Suleiman da Laila. Da gudu Bintu ta faɗa jikinta saboda yanzu ta fuskanci komai. Wato wajen kakarta mahaifiyar umminta da fafinta ya Abdallah ya kawo ta. Kwanciya ta yi a jikin matar da take jin kamar ta kwanta a jikin umminta ne. Wasu hawaye masu ɗumi suke ta sararowa bisa kyakkyawar fuskarta. Goge fuskarta Hajjo ta yi kana ta gyara zamanta cikin nuna jinjina ta ce, Abdallah, ka yi ƙoƙari, kun yi ƙoƙari, kuma za mu ci gaba da addu'a da sadaka domin Allah ya kuma ɗora mu a kan maƙiya.
Insha Allahu nasara na gare mu kamar yadda kuka kuɓutar da Abubakar da taimakon Ubangiji. Su ma su Laila za ku kuɓutar da su da izinin Ubangiji. Ni ai yanzu hankalina ya fi kwanciya kan da, saboda yanzu ina ji a jikina kamar yadda Allah ya bayyana min Bintu, to zai bayyana min Suleiman da Laila. Asma'u ta ɗaura da cewa insha Allahu Rabbi ya nuna mana wannan rana. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Hajjo ta ce yanzu mai za mu ba ku irin naku na 'yan gayu? Ta faɗa tana kallon Abdallah da murmushi a kan fuskarta. Shi ma ɗan murmushin ya tare da cewa ai Hajjo sai dai ko Bintu. Amma yanzu nake son juyawa, ina da ayyukan da zan gabatar da su yanzu. Hajjo ta riƙe baki, kai ɗan nan da wuri haka, amma dai ko furar garinmu ka bari na dama maka za ta rage maka wani abu. In ya so ko tafiya sai ku yi da ita. Shiru ya bai ce komai ba sai murmushi da ya ɗan yi yana duban Bintu da ta yi zuru tana bin su da ido. Kafin Hajjo ta yi magana ma tuni Asma'u ta tafi dama furar, don haka sai ta kuma dawo da dubanta kan Abdallah. Tana cewa, amma dai a nan za ka bar min kishiyata mu ɗan kwana biyu ko? Jinjina kai ya yi tare da cewa gobe zan zo mu tafi idan Allah ya kai mu. To goben nan, gobe-goben nan to babu damuwa Allah ya nuna mana ai. Ganin ku ya fi min komai. Ganin kamar Hajjan ba ta ji daɗi ba ya sa shi cewa Hajjo kar ki damu. In dai Bintu ce har sai kun gaji da ganinta insha Allahu ba za mu dawo muku nan ba. Sai da Fafi da Ummi Laila. Kin ga yanzu zaman Bint ba zai yi ba saboda akwai abubuwan da ke gabanmu. Cikin gamsuwa da bayanin Abdallah Hajjo ta ce kar ka damu na gamsu da maganarka, Allah ya ba ku nasara a kan ayyukanku na alkhairi ya kuma bayyana mana su cikin aminci, shi kuma Abubakar Allah ya tashi kafaɗunsa ya ba shi lafiya. Amsawa suka yi da amin. Cikin rangwamemen damuwar da ta yi kaka gida a zukatansu. Lokacin da suka yi sallama har zai fita sai kuma ya ɗan yi jim da alamu dai akwai abin da yake son faɗa. Inno ta ce da akwai wani abu ne Abdullahi? Cikin kwantar da murya ya ce alfarma ce nake so ki yi min Hajjo. Ta ce faɗi matsalarka, tsakanina da kai babu alfarma. Cikin ƙara tausasa murya ya ce don Allah Hajjo kar ki faɗa wa Abba Umar komai. Ki yi shiru da bakinki saboda a yanzun saninsa zai iya haifar da wata babbar matsalar. Wannan ya zama sirrinmu har zuwa lokacin da Allah zai kawo mana ƙarshen komai. Hajjo ta ɗan yi jim kana kuma ta ce idan kana ganin hakan zai fi to babu damuwa game da hakan. Kuma wannan tunani ne mai kyau. Insha Allahu ba zai san komai ba. Yawwa Hajjo, na gode da fahimta. Daga haka suka yi sallama ya fita. Hajjo ta ce ki je ku yi sallama mana Batula. Cikin sanyin jiki Binti ta bi Abdallah wanda har ya shiga mota. A cikin motar ta same shi shi kaɗai sai ta tsaya daga bakin ƙofar tana kallon sa idanuwanta har sun cicciko da ƙwalla. Miƙa mata hannunsa ya yi alamar ta taho. A hankali ta taka ta saka hannunsa cikin nasa, janyo ta ya cikin motar. Ya sa hannu ya rufe kana ya juyo da fuskar ta gare shi. Gaya min wannan kuma na meye? Ya faɗa yana lakato hawayen da suka zubo mata. Faɗawa jikin shi tai tana ɗan sakin wata ‘yar shashsheƙa tare da ajiyar zuciya. Shafa bayanta ya shiga yi cikin ƙoƙarin samar mata da natsuwa ya ce, ko ba za ki iya zama ba mu tafi? Ɗan tura ƙaramin bakinta tai tana ɗan bugun saitin zuciyarsa ta ce kai ma ka zauna mana sai gobe mu tafi tare. Zaro idanuwansa ya tare da cewa kai Bint, ya za a yi gansameme da ni na kwanar musu a gida sai ka ce wanda muka zo wani garin? Shiru tai bata ce komai ba. Ɗago fuskar ta yayi tare da ɗora bakin shi kan nata a hankali ya shiga tsotsa kamar mayunwacin da ya kwana bai ci abinci ba. Sun ɗau tsawon lokaci sannan ya sake ta cikin muryarsa da ta sauya ya ce maza shiga gida ina kallon ki. Cikin sanyin jiki kamar ba ta so haka ta fita ta shige cikin gidan tana waiwayensa. Sai da ya ga shigar ta kana ya kira Daniel ya zo su tafi. Sai da suka fara tafiya kana ya ce gidan sirri za ka kai ni. Okay sir. Daniel ya faɗa yana ƙara.
Sosai fa Anty Nafisa ta sa ake mata bincike akan shiga da fitar Abba Umar. Wanda garin haka ne aka binciko mata gidan su Hajja, daga nan ta ce yaran da ta sa su aikin su duba tana so a gano mata su waye a cikin gidan. To wannan aikin ne dai ya ɗan ɗauki lokaci. Don har yanzu jiran sakamako take. Sai kuma yau katsaham da aka tashi da gobarar wancan ɗakin da ita ma ta daɗe tana son kai masa ziyara. Don sanin ko me aka ɓoye a cikinsa. Ana cikin wannan jimamin kuma sai ta sami kira daga yaran da ta sa su yi mata bincike.
Suna tabbatar mata da cewa sun ga baƙin fuska sun zo gidan har mutum uku, amma dai babu Abba Umar a cikinsu. Cikin tashin hankali ta ce, wane jinsi ne? Yaron ya sanar mata cewa mace guda ɗaya sai maza biyu. Take zuciyarta ta hau bugu, cikin rawar baki ta ce, lallai. Kuma cikin gaggawa ina so ku turo min da fuskokinsu a yau ba sai gobe ba. Daga haka ta kashe wayar tare da yin jifa da ita, tana fitar da wani irin zazzafan hucinta shin cikin tashin hankali, Allah dai ya sa ba shegun nan ne suka dawo ba. Duk da cewa ba ta tunanin hakan zai tabbata, amma tana matuƙar jin tsoron faruwar hakan. Sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.